وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 bayan hijira, wanda ya dace da 11 ga watan 12 shekara ta 1999. Jiya idan ba manta ba mun je ƙarshen suratul Naml, yau kuma za mu tashi farkon suratul Qasas, wadda ita ce sura ta 28 cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma. Bala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji ce tasim mim, wato ta'un da kuma sinun da mimun. Abinda za mu iya fahimta, waɗannan suna cikin huruful hijaiyya da ake gina kalmomin larabci da su, haruffa ɗaya ɗaya har 28. Amma menene ma'anarsu a dunkule, Ubangiji ta'ala ne ya sani. Allah ce tilka ayatul kitabul mubin, waɗannan ayoyi ne na littafi wanda suke mabayyani, littafin da ke bayyana gaskiya filla filla. Lafazin tilka ana amfani da shi ne domin ishara ga abin da yake nesa, amma wani lokaci akan kawo shi dan abin da yake kusa, ya zanto hadhihi al-ayatul kitabul mubin shine ma'anarsa. Natlu alayka min naba'i Musa, za mu karanta maka wani ɓangare na labarin Annabi Musa alaihi salam wa Fir'auna da irin ɗauki baratin da suka yi da Fir'auna, labari da yake kunshe da gaskiya wanda za mu labarta maka. Liqaumin yu'minun, wannan labari yana tabbatuwa ga zukatan mutanen da suke yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato dukan wani abin da ya wuce baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da hanyar gane shi sai ta hanyar wahayin Allah. Shi yasa Ubangiji ke cewa muna karanta maka tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin, natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah na labarta masa abubuwan da suka wuce baya waɗanda zamanin shi baya nan, banda ta hanyar wahayi ba zai iya ganewa ba. Sai Allah ya
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Inna fir'auna, lalle fir'auna ala fil ardi yayi girman kai a cikin kasa, shine ala bi ma'ana takabbara wa tajabbara, ko kuma ala lalle ya girmama, mulkin sa ya bunƙasa a ban kasa, don ba taɓa yin wani sarki mai mulki irin nashi ba in ban da mulkin da Ubangiji ta'ala ya baiwa Annabi Sulaiman alaihi salam. Wa ja'ala ahlaha shi'an, ya mayar da mutanen da ke ƙasar Misra suka zanto shi'an, wato tawaga tawaga, kashi kashi, ma'ana ya bautar da su. Akwai waɗanda suke an bautar da su aikin da za su yi noma, akwai wanda suke an bautar da su aikin da za su yi shine gini, akwai wanda an bautar da su, ko waɗanne an karkasa su gida gida an ɗora musu aikin da za su yi, shine wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Waɗansu suka ce a'a, lokacin da Fir'auna ya so ya yi mulkin mallaka ga Banu Isra'ila, sai ya ƙoƙarin ya raba kansu, dan in mutane kansu na haɗe ba za ka iya mallakar su ba. Wato wata siyasa ce ta makirci cewa raba kan mutane don ka shugabance su, farrik ta su, daddatsa su, in yaso sai ka mulke su cikin ruwan sanyi. Shine wa ja'ala ahlaha shi'an, sai mayar da mutanen ƙasar Misra suka zanto ƙungiya ƙungiya, ba sa ga maciji wa juna. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, sai ya samu damar kaskantar da wata tawaga cikin su, su ne Banu Isra'ilawa. Ta yaya ya kaskantar da su? Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, wato ainihin yana yanka ƴaƴansu mazaje, yana kuma rayar da mata, wato su zanto kuyangi kuma bayi. Yayi hakan ne domin ni daga cikin abokaye ya faɗa masa cewa Wato za a haifi ɗa daga cikin Banu Isra'il wanda zai zama shine sanadiyan rushewar mulkinsa. A wata magana ta malamai kenan. A wata magana kuma ya yi haka dan an nuna masa a mafarki cewa lalle za a haifi wani jariri cikin Banu Isra'ilawa zai zama shine sanadiyar rushewar mulkinsa. Ko mu ce boka ne ya faɗa masa, ko mai tsafi ya faɗa masa, ko shi ya gani a mafarki. To shine Hassan al-Basri ke cewa, a Imam Zajjaj kai yake cewa a cikin wannan abu da Fir'auna yayi lalle akwai wuta. In har abin da boka ya faɗa masa cewa za a haifi wani jariri zai zo zama tun sanadiyar rushewar mulkinka, in gaske ne, to kisan da yake mai amfaninsa? Ko ba haka ba? Ai kaddara ta riga fata. Duk yadda ya so ya karkace dai ba zai iya kashe wanda zai zama sanadiyar rushewar mulkin ba. In kuma ƙarya boka yayi, to me amfanin kisan mutane haka kawai ba tare da haƙƙi ba? A cikin kowanne dai akwai mai wauta da ƙarancin tunani. Yuzabbihu abna'ahum wa yastah, abin da ya riƙa musu kenan, kamar yadda mun karanta wannan cikin suratul Baqara, suratul da sauransu. Innahu kana min al-mufsidin, lalle ya kasance cikin mabarnata shi Fir'auna.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Wa nuridu an namunna 'ala allazina stud'ifu fil ardi. Ubangiji ya ce muna nufin mu yi baiwa, shine an namunna, mu yi baiwa ta musamman 'ala allazina stud'ifu fil ardi, ga waɗanda aka kaskantar da su cikin ƙasa. Al ardu a nan ba ƙasar duniya ba, ƙasar Misra. An gane ku? Kamar yadda a wancan ayar da muka karanta, inna fir'auna ala fil ardi, ita ma ba duk ƙasar duniya ba, ƙasar Misra. Muna so mu yi baiwa ga waɗanda aka mayar da su bayi, kuyangi, makaskanta a nan cikin garin Misra. Za mu yi musu baiwa ta musamman, wa naj'alahum a'immatan, za mu mayar da su su zanto su ne shugabanni, wa naj'alahum alwarithin, kuma za mu mayar da su su zanto su ne masu cin gadon wannan ƙasar ta Misra, ko da Fir'auna yaki ko ya so. Ubangiji ta'ala ya kaddara bunƙasar mulkin Fir'auna domin daga ƙarshe duk yadda kaga bunƙasa ya karye, kuma waɗanda ake ganin bayi su zanto su suke mulkar garin, ko yaki kuma ko ya so. An gane ko? Wa numakkina lahum fil ardi, za mu tabbatar da su a ban kasa cikin ƙasar Misra da ƙasar Sham ma gaba ɗaya. Wa nuriya fir'auna wa hamana, idan ya fi Hamana sai mu nuna masu wa junudahuma, da su da rundunarsu, minhum ma kanu yahzarun, abin da suka kasance suna tsoron faruwarsa na karyewar mulki, to sai mun nuna musu sai mulkin ya karye. Haka Allah ba da labarin a nan gurin a dunkule. Amma shin ya sanya su sun zama shugabannin ko bai sa su ba? Tabbas Ubangiji ya sa su. Amma menene rukunin da ya tabbatar musu da shugabanci a ban kasa? Rukuni ne guda biyu da shi shugabanci ke tabbata: a samu asabaru, a samu al-yaqin. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Idan an samu haƙuri, an samu yaqini, to shugabanci zai biyo baya. Rukunin samun shugabanci ke. Amma in kai azarbabi, kai gaggawa, to sai a haramta maka abin da ke ciki. Amma dole a samu haƙuri da yaqini. Shi yaqini sakankan cewa Ubangiji ta'ala ne zai baka ko menene. Shi kuma haƙuri shine sai ka jure, ka bi hanyoyin da Allah ya furta cewa in an bi kaza za a cimma kaza. Ka riƙe hanyar. Ba lalle ne yau da safe in ka fara kafin yammaci sai ka kai gaci ba. Ka yadda dai ka riƙe hanyar da ita ce in an bi za a cimma buƙata kaza. Kana bin hanyar daidai wa daida. Amma mutumin da bai bi hanyar ba, kaga ba zai kai gaci ba kenan. Mukaddara baka da aure, sai kake son haihuwa, kullum sai ka dage addu'a, ya Allah ba ni ɗa na gari, ya Allah ba ni ɗa na gari. Ka ga baka bi hanyar ba saboda baka yi mai ba, baka yi aure ba. Amma in kana da aure ka roki haihuwa, wannan yayi. To amma wanda ba da aure ya roki haihuwa kuma annabi ne, an taba ganin? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi riko da sababi, sai ka yi riko da sababi. Kana son albarkar gona, shikenan, baka je kai sassabe kai shuka ba, ka tsaya ana ta zuba ruwan sama, saka ce ya Allah ba mu albarka damana mai albarka, ya Allah ba mu damana mai albarka. Kai baka je ka gyara gonanka ba, kaga duk baka bi hanyar ba. To shi haƙuri shine ka bi hanyar da juriya, duk tsawon hanyar ka bi ta. Yaqini kuma ka sakankance cewa Ubangiji wanda ya alkawali ga bawa lalle baya kubuce masa.
To shine wajen Allahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Da suka yi haƙuri sai Allah ya sanya su shugabanni, kuma Allah ya gadar musu da ƙasar da ya ce zai gada musu. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Ba haka ba ne ba? Allah ya gadar musu da wannan kasa din. Menene abin da ke cikin ƙasar? Abin da ke ciki taskoki ne na dukiya. Bayan taskoki na dukiya da gonaki wanda yake da koramu a ciki, kamtar komin jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin, kazalika wa awrasnaha qauman akharin. A wani wurin kazalika wa awrasnaha bani Isra'il, kamar yadda a can wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi, kamar yadda kuma a nan gurin da yake cewa wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin. Haka Ubangiji ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya gayar da dukkan wannan dukiya da Fir'auna ya mallaka shi da mutanensa ga banu Isra'ilawa sakamakon haƙuri da kuma yaƙini. Sai Allah ya
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, muka ce da ita an ardi'ihi, ki shayar da ɗanki idan kin haihu. Fa idza khifti alaihi, idan kin ji tsoro gare shi cewa kar ya halaka ko kada masu binciken jarirai da Fir'auna ya sa su zo gida su gan shi, fa alqi, ki je ki jefa shi cikin ruwa. Wala takhafi, kar ki ji masa tsoron cewa zai dulmiya cikin ruwa, kar ki ji masa tsoron cewa zai mutu, a'a. Wala tahzani, kar ki yi damuwa dangane da mun raba ki da ke, kar ki damu, kar ki bakin ciki. Inna radduhu ilayki, lalle za mu dawo da shi zuwa gare ki, wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu sanya shi cikin manzanni. Haka Ubangiji ta'ala ya yi mata wahayi. Waɗansu malamai suka ce wahayi na ilhama. Menene wahayin ilhama? Shi da a kimsawa mutum san yi kaza a zuci, shi ma bai san yadda aka yi ba, ya waye gari baya son abun, amma sai ji kamar zuciyarsa tukhatibuhu nafsuhu wa taqulu lahu if'al kaza. Wannan ilhama kenan. Waɗansu malaman suka ce a'a, wahayi ne na ta ji sauti amma bata san inda ake magana ba, wahayi ne na ilam, sanarwa. Waɗansu suka ce mala'ika aka turo mata. Zai gagara ne Allah ya turo mata mala'ika? Ba zai gagara ba. Kar ka ɗauka kuma dan turo mata mala'ika ta zama annabiya, ba ta zama annabiya ba. Yo cikin banu Isra'ila ma gama garin mutane ma an turo musu mala'ika, ballantana kuma mahaifiyar Annabi Musa. Ba haka ba ne ba? Kuna da hadisi cikin hadisin Bukhari da Muslim na mutane guda uku, ɗaya daga cikin su mai kora, ɗaya makaho, ɗaya ko mai ciwon albar. Ba haka ba ne ba? Sai Allah ya turo musu mala'ika, ya zo ya samu mai kora, menene matsalar ka a duniya? Yace wannan kora da ke kaina wanda gashi baya fitowa, ina wari, mutane na gudu na, shine babban matsala ta, inda wannan za ta ƙauna riga na gama. Shike ne ya shafa kansa, kora ta tafi. Yace me kake so a dukiya? Yace kaza, ya baki. Aka zo wajen makaho haka, aka zo wajen mai albaras haka. Daga ƙarshe su biyun nan suka faɗi a jarabawa. Na ƙarshe wanda yake shine makaho ya ci jarabawa, kamar yadda hadisi ya nuna cewa mala'iku ne aka turo. Kaga shi mala'iku na zuwa wajen wa? Shi ba wani matsala. Da haka malaman da suke ta ba za a ce mala'ika ne zo wajen ta ba, dan an ce mala'ika ne ta zama annabi yake na a'a, mala'ika na iya zuwa wurin mutum ko bai zama annabi ba. An gane ko? Wahayin da shari'a take tabbatuwa da shi shine wahayi na annabci, wanda Allah zai zo ya cewa mutum yi kaza ko karkai kaza. Su wancan mala'ika da ya zo wajen wancan mutane guda uku, ba wanda aka ce da shi yi kaza ko karkai kaza, ko an tambaye shi buƙatar sa aka bai. Wa wahayna ila ummi Musa an ardihi, Allah zai ce mun yi mata wahayi. Shikenan mun yadda kuma Ubangiji ya yi mata wahayi. Yace da shi, ya ce da ita an ardihi fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani, zuwa ƙarshen aya. Al-Imam al-Asma'i ya je kauye yana bincike kan lugar Larabci, sai ya ga wata yarinya tana cewa astaghfirullah li dhanbi kulli, qabbaltu insanan bi ghairi hilli مثل الغزال نائما في دلي, kaza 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 kaza, cikin baitin wasu ba na karasa ba. Sai ke cewa wannan wata irin fasaha Allah ya baki.
Ta ce a ina ganin kai babban malami ne, yanzu wannan zancen na wata na ganin fasaha ne. Ce fasaha ce kuwa, ta ƙarshe a wajen fasaha. Ta ce ayu addu hadha fasahatan ba'da qawlihi ta'ala wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Tace yau bayan wannan ayar akwai wata fasaha a duniya da za a ce mata fasaha? Ai daga wannan ayar fasaha ta kare. Tace aya ce gajeruwa, ta ƙunshi labari biyu, ta ƙunshi umarni biyu, ta ƙunshi hani biyu, ta ƙunshi bishara biyu. Ba haka ba ne ba? Labari biyu. Wa auhayna ila ummi Musa, wannan ba labari ne Allah ba, mun yi wayi zuwa gare ta. Aha, an ardihi fa idza khiftu alayhi fa alqihi fil yam. Ardihi umarni ne, alqihi kuma umarni ne, kafi wala tazani kuma kowanne hani ne. Radduhu ilayki bisharati wa ja'iluhu shi ma bisharati min al-mursalin. Bayan wannan ai babu wata fasaha. Alqur'ani kenan, nan take dan ƙaramin zance sai ya ƙunshi al'amura masu ban kaye su. Galabi.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Da ta ji tsoron haka sai ta sa shi cikin akwati. A nikin fihi fi tabuti fa ka fihi fil yammi, kamar yadda dama Allah ya riga faɗa cikin suratul Taha, ta jefa cikin akwati kuma ruwa ya tafi da shi. Da ruwa ya tafi da wannan akwati, falta katahu alu fir'auna, sai iyalan gidan fir'auna suka tsince shi, li yakuna lahum aduwwan wa hazana, domin a ƙarshen al'amari ya zame musu abokin adawa. Ba wai manufar tsintarsa shine dan ya zama abokin adawarsu ba, a'a, ƙarshen al'amari zai zame musu abokin adawa. Domin liyakuna nan idan muka ce dan ya zama abokin adawa ya zama lamu ta'lil kenan, amma lamul akibati was sayrura ce. Lahu malakun yunadi kulli yawmin lidu lil mawti wa ibnu lil kharabi. To a lamu sayrura kenan, ƙarshen al'amari dai zai zame musu kaza. Inna fir'auna wa hamana, lalle fir'auna da hamana wa junudahuma da rundunar su kanu khati'ina, sun kasance masu kuskure kan abin da suke kai. Galabi.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Wa qalat imratu fir'auna qurrat lak, lokacin da aka tsinci yaron aka zo da shi, fir'auna na shakka to wannan daga ina kuma aka samu shi, to a kashe shi mana, ana son a ba da shawara a kashe shi ko kala kashe shi. Sai ta ce da shi qurratu aynin li wa lak, ai wannan zai zama mana farin ciki ni da kai, ka riƙe shi ya zama mana farin ciki ni da kai, dama ga shi ba mu da kata tare da mu, kila wata baiwa ce aka turo mana, shine qurratu aynin li. Ainihin qurratu ayn shine farin ido ko kuma sanyin ido kai, wato sanyin ido kuma farin ciki kenan. La taqtuluhu, kar ku kashe shi. To shine aka ce yaya tana magana da shi shi kadai wajen qurratu aynin li wa laka, amma da su zo wajen hani sai su ce la taqtuluhu, ba su ce ba la taqtuluhu, tunda mutum ɗaya ne ko? An fahimta ko? Da aka ce waye ta faɗa haka ne saboda mai mulki yana so a girmama shi, muna son ku yi mana kaza, muna son ku bar kaza, wai yana so a girmama shi kadai ne a ambace shi da sigar jam'i. La taqtuluhu, kada ku kashe shi. Asa an yi ba'ana, mai yiwa zai amfane mu, aw nattakhidahu waladan, ko mulke shi a matsayin ɗa. Ubangiji ce wa hum la yash'uruna, su ko ba su sani ba shine zai zama sanadiyar rushewar mulkin Fir'auna. Shine wa hum la yash'uruna, suna nasu, Ubangiji na nasu. Shine wato ma'anar wa hum la yash'uruna. A can ayar baya wajen wajnudahuma kanu khati'in, dan karin bayani kan kalmar khati'in, sun kasance masu kuskure. A larabci akan ce khati, akan ce mukhti. Idan an ce al-mukhti'u, mutumin da yayi abu wato ya nufaci daidai amma sai ya fada kuskure bai sani ba. Amma khati mutumin da ya fada kuskure ne ya san kuskure ne yayi. An gane ko? Dan karkace an ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, kaga wannan ai abin da muka yi ba da niyya ba, sai muka fada, sai Ubangiji ta'ala ya yafe kenan. An gane ko? Amma duk abin da kai kana cikin sani, to wannan sai tuba ne za ta kankare. Ta maganar khati'un a cikin alqur'ani zaka samu babban laifi ne wanda mutum ya zake masa Yana abin nan, yana cikin abin nan, yana cikin sani, ba wai bai sani ba. Sai Allah ya
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Allah ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta wayi gari farigan, ba komai a cikin in banda tunanin ɗanta. Shine ma'anan farigan, laysa laha hammun illa hu, ba ta tunanin komai sai wani matsayi ɗanta ke. In kanat la tubdi bihi, saura kirzma da ta bayyana shi, da ta bi akwatin ta je ta ce ku bani ɗana ne, ta kasa juriya. Laula an rabatna ala qalbiha, Ubangiji ce ba dan mun riga mun daure zuciyarta ba. To malamai suka ce mun daure zuciyarta bisa ga imanin cewa alkawalin da Allah ya zai dawo mata da shi, shi ba sai ta je ba. Wadan suka ce mun daure zuciyarta wato da haƙuri kenan, sai aka kimsa mata haƙuri. Litakuna minal mu'minin, Ubangiji ya yi mata haka dan ta kasance cikin mummunai masu gaskata abin da Allah ya musu alkawali na zai ba su. Tare da haka wa qalat, sai ta rinka cewa li ukhtihi, ga yar uwar Annabi Musa alaihi salam, kamar yayarsa kenan, tace qussihi, je ki bibi labarin sa, ittabi'i khabara wa tabi'i athara hatta taktashifi an khabarihi wa naba'ihi, je ki bibice ki ji me ke faruwa ne, fage ta wani yaro a gari. Fa basurat bihi an junubin, ita kuma da ta zo wajen an ciro shi daga cikin akwato ana duba ana tattaunawa, matar Fir'auna tana cewa qurratu aynin li wa laka la taqtulu, kowa na faɗin albarkacin bakin sa. Fa basurat bihi an junubin, sai ta rinka hararo shi haka daga nesa, wato tana fadda sawu kar ta zo wajen a ce ta san shi, irin daga nesa aka ɗauka cikin lokacin wuce. An junubin wa hum la yash'urun, su mutanen Fir'auna ba su san wannan yarwar wannan jaririn ba ce ba. An gane ko? To sai a ci gaba.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce wa harramna alaihi almaradi'a, sai muka haramta masa almaradi'a, kama maman dukkan waɗansu masu shayarwa. Almaradi' jam'i ne na kalma ta almurdi, almurdi matar da ke shayar da nono. Tunda dama ya gudana ko da cikin al'adu na kabilu da dama, idan mace za ka samu akwai masu shayarwa ana biyan su, sawa'un yaron na da mahaifiya ko baya da ita. Shine Allah ce wa haramna alaihi almaradi'a, sai muka haramta wa shi Annabi Musa alaihi salam almaradi'a, kama maman dukkan wata mai shayarwa min qablu, tun da tun farko da aka kawo shi, duk wanda aka ce a bayar su shayar da shi sai ki kama mamanta. Kawai tahrimin shar'i ba ne ba, tahrim lugawi. Akwai alharam a luga, akwai kuma alharam a shari'a. Alharam a shari'a shine dukkan abin da shari'a ta kawo narkon azaba cewa wanda yayi akwai azaba kai, ko ba haka ba? Amma haram in dai a lugar larabci ne kawai ana cewa almanau kenan, hana abu. Kamar da ke cewa jalat litasra'ani fa qultu laha aksiri inni imri'un sar'i alayki haramun, yani mamnu'un alayki an tasra'ani. Saboda haka fa qalat hal adullukum, yar uwarsa da ke kusa da wajen lokacin ta ana cigiyar masu shayarwa, kuma duk an kawo mateku ya ki kawo maman su, sai su ce hal adullukum ala ahli baitin, shin kuna so in shiryar da ku zuwa ga mutanen wani gida yakfulunahu lakum, wanda za su rene ki gare ku, wa hum lahu nasihun, kuma su zanto masu ikhlasi wajen mu'amalarsa, domin annusu shine al-ikhlas. An gane ko? Da haka annabi ce addinun nasiha. Qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi, al-ikhlasu lillahi kenan.
Fil iman bihi wal ikhlas li kitabillah, fil iman bihi wal ikhlas li rasulillah, fil iman bihi wa mutaba'atihi wa ta'atihi wa hubbihi zuwa ƙarshe. An-nusu dai shine al-ikhlas, tashi abu. Yakfulunahu lakum, za su rene shi gare ku, wa hum lahu nasihun, kuma su zanto masu ikhlasi wajen mu'amalarsa, ba za su haince shi ba, za su cuce shi ba. Tun nan gurin su kai ya aka yi kika san za su rene shi ba za su cuce shi ba? Ta ce a ai suna girmama sarki ne, mutanen gidan suna girma, suna ganin mutuncin sarki. To da aka ce wannan jariri da gidan sarki aka kawo, lalle za su kula da shi. Da aka ƙyale ta. Faradadnahu ila ummi, Allah ce sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa, kai ta karra ainuha, domin idanunta su yi sanyi, ta samu kanta cikin farin ciki da walwala, wala tahzana, domin kar ta yi bakin ciki, wali ta'lama anna wa'da Allah haqqun, kuma domin ta san lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, walakin aktsarahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su da masaniya game da cewa Ubangiji ta'ala alƙawarin su da yawa mutane gaskiya ne kuma baya sabawa. Haka Allah ya dawo mata da shi, take shayar da ɗanta kuma ake biyan ta kuɗi ta karɓa. An sa mata albashi duk wata kuma ta shayar da ɗanta, kaga gata ke. To daga nan fa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai ashuddahu, matuƙar karfinsa. Al-ashud malamai sun yi saɓani, waɗansu ce daga shekaru 25 ne mutum ke kaiwa yana da ƙarfin jika, daga nan zai ci gaba har zuwa ɗan shekara 40, waɗansu kuma suna takaita shi kan shekaru 40 kaɗai. Amma dai ya fi daga shekaru 25 ɗin, ko mu ce tun daga baligi ma zai iya zama ashud, domin Ubangiji ta'ala ya ce kar ku baiwa marayu dukiyarsu hatta ya bulga ashudda, har sai ya kai ashuddahu. In ka ce sai ashuddahu ɗan shekara 40 ne, kenan maraya ba za a ba shi dukiyarsu sai ya kai shekara 40. Ni kuma ba haka ba ne ba. Na haka ashud zai iya zama baligi kawai. Walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai shekarun balaga, wattawa ya samu daidaita ta fuskar hankali da natsuwa, atainahu hukuman wa ilma, Allah ce mun bashi hukunci ko mun bashi ilimi. To shine malamai ke fassara hukuman ɗin nan cewa shine alfiqhu, fahimtar rayuwa, wa ilman kuma shine hikima da sanin abin da ya dace a yi. Amma ba wai an mayar da shi annabi ba ne ba wannan lokacin, tunda ba ya masa wahayi ba sai bayan ya je Madina ya dawo. Yanzu ko har yanzu muna cikin Masar ne, bai riga ma ya tafi Madinan ba, ko ba haka ba? Saboda haka atana hukuman wa ilma, wato hikimomi ne na sarrafa da rayuwar duniya da kuma wayan zama da mutane, shine atana hukuman wa ilma. Ai za ga wani gashi ya balaga amma kuma baya da kan gado, kuna hira da shi baya kama tashar ka, ko ba? Amma wani kuma za ka ga gashi a shekarunsa ba su yawa da yawa ba, amma kuma nutsatsai ne, duk abin da ka faɗa yana fahimta. To irin wannan fahimtar da natsuwa da kimtsi shine Allah yake nufin atina hukuman wa ilma. Wa kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ihsani. Sai
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Wa dakhala al-madinata, wata rana sai ya shigo garin Misra, ala hini ghaflatin min ahliha, a daidai lokacin da mutane suke cikin gafala. Shine malamai ke fassara lokacin gafala shine lokacin da rana ta raba tsakiya, galibi kowa na gindin inuwa na neman hutu, ko kuma lokacin zahira, lokacin da rana ta riga ta karkata har kafin la'asar ta yi, shi ma lokaci ne na hutu ga al'ada. To ya shigo gari daidai lokacin gafala, mutane na cikin hutu in ba daidai ku ba akan titi. Fa wajada fiha rajulaini, sai ya samu mutane guda biyu yaktatilani, suna faɗa da juna. Hadha min shi'atihi, wannan yana daga cikin jama'arsa, wato banu, yana cikin banu Isra'il. Wa hadha min aduwi, wancan kuran adawarsa, wato yana cikin mutanen Kibdawa kenan, wato mabiya Fir'auna. Fastaghatha alladhi min shi'atihi, Sai wannan da ke cikin jama'ar sa ya nemi agajin sa cewa ka taimaka min alal ladzi min aduwi, cewa ya taimaka masa akan wannan da ke cikin abokanan adawarsa. Wato shi banu Isra'ilan ɗaya, wannan ba Isra'ile ya ce wa Annabi Musa, zo ka taimaka min ga wannan bakin da na nema ya zalunce ni ko ya hayince ni ko ya raba da haƙƙina. Sai Annabi Musa ya kawo masa agaji, fa wakazahu Musa, sai Annabi Musa ya kutufe shi, fa qada alaihi, kawai sai fada a mace. Dan ba abin da zaka fassara fa wakazahu sai haka. Alwakazu da allakzu da allahzu da allahdu dukkan su bi ma'anar wahid, suna nufin dukan mutum bayan ka turke hannu ka buge shi kenan, ba kutufe ka kutufe. Ba wa kazahu Musa fa qada alaihi, nan take sai faɗi mata. Duka Annabi Musa ba wasa ba ne, annabi ne mai ƙarfi ƙwarai. Qala, lokacin da hakan ta faru, qala sai ce haza min amali shaytan, ai lalle wannan yana cikin aikin shaytan. Wato ba niyya da hakan ta faru, qala sai ce haza min amali shaytan, ai lalle wannan yana cikin aikin shaytan. Wato ba niyya ta ba ne ba in kashe shi, niyya ta kawai in hana shi zalunci, amma bisa ga zazzaɓi gashi na yi masa dukan da har ya faɗi ya mutu. Innahu aduwwun mudillun mubin, lakin aduwwun abokin adawa ne, mudillun ko mai fatar da mutane daga tafarkin gaskiya, mubinin mabayyan. Sai ce
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala Annabi Musa ce rabbi ya Ubangiji inni zalamtu nafsi, lalle ni na zalunci kaina bisa ga wannan kisan kai da na yi ba tare da niyya ba, faghfir li, dan haka ka gafarta min. Allah ce fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah ta'ala shine al-ghafur, mai yawan gafarta wa mutane zunubansu in sun tuba zuwa gare shi, sannan kuma ar-rahim, mai yawan jin kai ga mutane, wanda rahamarsa ta yalwaci komai da komai. Wasi'at rahmati kulli shay, rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wa tabu sabilaka wa qihim azab al-jahim. Qala, sannan ya sake cewa rabbi ya Ubangiji bima an amta alayya, saboda irin ni'ima da kai mun. Suka ce wata ni'ima, ko dai ni'ima ta karɓan tuba na da yafe mun da kai, ko kuma ni'ima ta atainahu hukuman ilma da mun ba shi ilimin ba shi hikima. Saboda wannan ni'imar da kai mun, falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan taba zama mataimaki ga masu barna ba. Duk inda na ga masu barna ba zan taimaka musu ba. Da wannan shine cikon godiya ta ni'imar da kai. To haka ake so ka zo mai godiya ga Ubangiji. Allah ya maka ni'ima ta ilimi, kar ka taimaka mabarnata da iliminka, ka sama musu wata kafa na su barna. Ka san cewa kuskure ne, ka faɗa musu abin da ba shi ne daidai ba. Allah ya baka ni'ima ta dukiya, kar ka taimaka wa mabarnata da dukiyarka su je su saba Allah. Haka mulki, haka kowace irin ni'ima ta duniya. Sai ce
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Fa asbaha fil Madinati khaifan, Annabi Musa alaihi salam sai ya waye gari cikin birnin Misra khaifan, yana mai jin tsoro dangane da kisan kan da yayi kar a gane shi ne. Ya tarakkab, yana ta bibitan labari ko yana dakon ya ji menene abin da zai faru. Yana cikin wannan hali fa izalla zastansarahu bil amsi, sai ga mutumin da ya nemi taimakon sa ɗin nan a jiya kuma yastasrihu, yana neman taimakon sa yanzu karo na biyu.
Wani bakiftan kuma zai zalunce shi. Shi dai bisa ga alama kila rago ne, kowa ya ganshi araha. Jiya an latsa shi, Annabi Musa ya tare masa fada, kuma yau ba haka. Sai gashi kuma yastasrihu, yana neman taimakon sa. Al-istisrakh da al-istinsar sun ma'ana su ɗaya. Daga al-istisrakh daga as-surat ne, shine raki ko ƙara ko ihu da mutum zai dan a kawo masa ɗauki, dan a kawo masa agaji, shine yastasrikhuhu. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da shi, innaka lagawiyyun mubin, innaka lagawiyyun, lalle kai kana da batar da mutane, mubinin, batarwa ko mabayyaniya. Jiya ka zo ka kira wani, na zo tare ma fa ma abin da kake so in yi kenan. Abin da Annabi Musa ya faɗa kenan. Duk da haka ko bai fasa ya taimake shi din ba, sai ya zo dan ya ga menene zai yi. Falamma arada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahum, yayin da Annabi Musa ya zo ya nufaci auka wa wannan abokin adawar banu Isra'ilawa din, kala, sai shi wannan ba Isra'ilan ya ce, ya Musa, haba ya kai Annabi Musa, a turidu an taktulani, yanzu kace ka kashe ni kamar qatalta nafsan bil ams, irin yadda ka kashe mutum a jiya. Wai to me ya razana shi? Annabi Musa ya zo ne fadan ya tare masa fada, amma kuma shi sai ya juya labarin ya mai da shi kamar Annabi Musa ya zo ya kawo masa hari kenan. Suka ce abin da yasa ya tsammaci Annabi Musa shi ya nufata dan ya ce da shi innaka lagawiyyun mubin, lalle kai mai halakarwa ne, halakarwa mabayyaniya. Shi na tare ma fada kuma yau ma haka, amma dai ba komai. Sai ya taho, to taho wanda ya kaga ya zo ne tare masa fada, shi kuma sai ya ɗauka wancan maganar kamar yanzu ni zai auka wa kenan. Sai ya ce a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, so kace ka kashe ni irin yadda kashe rai a jiya. Kaga yanzu ya fallasa, amma da ba san wanda ya kisan kai ba yanzu ya bayyana. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi, ba abin da kake so sai dai kawai ka zanto mai girman kai da zalunci a ban kasa. Wa ma turidu an takuna min al muslihin, ba ka so ka zanto cikin masu gyara. Ka ji fa, wato kangarewa ta banu Isra'ila kenan. Yanzu ya riga ya fallasa shi kenan, kuma kowa ya ji labari. Tunda ya faɗa dole wancan in ya karanta zai ce ashe mutumin nan da aka kashe jiya ashe Musa ne, eh kaza kaza ne, labari duk zai yaɗu a gari. Ka san wani lokaci rediyo mai jini ya fi rediyo mai batir ya ta labari. Rediyo mai batir minti 10 labarai da kanun labarai da labaran da maimaita har kanun su an riga an kare. Rediyo mai jini ko zai 24 hours yana yaɗawa, ko ba haka ba ne? To me ya faru daga nan?
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Waja'a rajulun min aqsal Madinati, sai ga wani mutum ya zo can a wata unguwa ta nesa da gari, ya sa'a yana sauri da gaggawa. Kala ya zo ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika, lalle yan majalisar sarki fa suna nan suna mitin a kanka, suna kulla zance game da kai cewa ya kamata a kama ka, liyaktuluka, dan su kashe ka. Da haka fakhruj, duk ƙoƙari ka fita ka bar gari, inni laka minan nasihin, ni ina cikin masu maka nasiha. To waye wanda ya kawo wannan labari? Waɗansu malaman tafsirin su ce sunansa Hizqil, waɗansu ce Shamun, waɗansu ce Sam'an, dukkanin su dai Isra'iliyat. Ma anzalallahu biha min sultan. Ubangiji bai bayyana sunansa ba, manzon Allah bai bayyana sunansa ba. Amma dai galibi abin da malaman tafsiri ke cewa shi wannan mutum shi ne wanda kuma daga ƙarshe bayan turo Annabi Musa kuma zai imani da shi. An gane ko? Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Ya qawmi kaza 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 kaza, dogon zance na shi. Hadda ƙarshe ya ce wa fawdu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Bayan sun yi masa wa'azi yaki Allah sai fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru wa haka bi ali fir'auna su'ul azab. Sai idan mun je cikin suratul Ghafir. Karshe dai wannan dai wani mutum ne wanda tun daga yanzu alamun zai imani, da ƙarshe bayan an tura Annabi Musa kuma zai imani shi, kamar yadda kisoshi ko kuma ayoyin waɗansu surorin za su nuna mana nan gaba. Allah bai bayyana sunansa ba, manzo Allah bai bayyana sunansa ba.
Kai ma sai ka ce ja'a rajulun, kawai wani mutum ya zo, waye shi ba mu sani ba, wani mutum ne a garin yake. Ka gane labarin ba shine, ka gane sunansa ba shine muhimmanci ba, amma me kissa take koyarwa shine abin da yafi komai muhimmanci. Fa kharaja minha, Annabi Musa alaihi salam ya fita daga cikin birnin Misra khaifan, yana mai jin tsoro, ya tarakkab, yana bibitar hanya a hankali cewa kar a biyo kar a bi sawunsa. Duk inda ya za a gane shi sai ya canja hanya, duk inda ya za a gane ya canja hanya har ya samu ya fito. Kala, duk da haka yana cewa wato rabbi, ya Ubangiji, najini min alqawmi zalimin, ka samar da ni daga mutanen da suke azzalumi wanda suke son su zalunce ni. To yaya shi da yake son kai zai ce waɗanda suke nema su kama shi su kashe a matsayin azzalumai? Shine malamai suka ce dan saboda shari'ar da za su yi masa aiki da ita ba shari'ar Allah ba ce ba. Dukkan shari'a ko inda ba ta Allah ba ce ba ta zama mai zalunci ke. Kuma dukkan hukunci in ba na Allah ba ne kuma ya zama jahiliya ke. Don hukunci duk duniya iri biyu ne, ko dai zanto hukuncin Allah da manzansa ko zanto hukuncin jahiliya. Kar ka ɗauka jahiliya zamanin da aka kafin zuwan annabi. A jahiliya tsari ne na siyasa da zamantakewar jama'a da mulki da hukunce-hukunce wanda ba na Allah ba, shine jahiliya. Afa hukumar jahiliya ke bugun wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yu'minun. Yanzu hukuncin jahiliya mutane ke nema, wane ne yafi Allah hukunci ga mutanen da suke masu yaƙini? Ai ba wanda yafi Allah kyawun hukunci. Da haka abin da yasa ya ce musu azzalimai, ya san in ma sun kama shi ba da dokar Allah za su yi masa hukunci ba, da constitution din su za su yi masa, to wannan constitution din kuma zalunci ne. An fahimta ko? Kuma in sun kama shi, shi ai in dokar Allah za a bi ba da niyya yayi kisan kai ba, bisa kuskure yayi. To wanda yayi kisan kai ko bisa kuskure shi kuma sai a kashe shi kenan? Ba za a kashe shi ba. To shi yasa ya ce rabbi najini min alqawmi zalimin. To daga nan fa.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Walamma tawajjaha tilqa'a Madina, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya fuskanci tilqa'a Madina, wajen mafuskantar garin birnin Madina, qala, akan hanya sai rinka cewa asa rabbi, lalle ina fatan Ubangiji na an yi hadiyani, ya shirye da ni sawa as-sabil, hanya wadda take ta tsakiya, wato hanya madaidaiciya kenan. Haka ya ci gaba da tafiya har ya isa birnin Madina. Walamma warada ma'a Madiyan, yayin da ya isa birnin Madina akwai ruwa ko rijiya da take kafin shiga gari. Shi da walamma warada ma'a Madina, yayin da ya isa zuwa ga rijiyar da mutanen birnin Madina ke shan ruwa a cikinta, wajada alaihi ummatan, sai ya samu taron jama'a alaihi akan wannan ruwan, wato an yi dafifi ana ta ɗebo ruwa, masu sha masu ɗiba su kai gida don amfanin yau da gobe suna ta yi. Yasqun, kowanne na ƙoƙarin shayarwa. Wa wajada min dunihim imra'ataini, can kuma a gefe ɗaya sai ya samu waɗansu mata guda biyu ta zudani, suna kore dabbobinsu, ba sa so su haɗu da sauran dabbobin mutanen gari. Kala, sai ya ce da su ma khatubukuma, menene labarin ku? Yaya ku ana shayarwa ku kuma kuna kore dabbobin ku kun tsare su gefe guda? Kala ta su biyun sai suka ce da shi la naski, ai mu ba ma shayar, ba ma samun daman shayar da dabbobin mu hatta yusdira ri'a, har sai sauran makiyaya sun gama sun yi tafiyar su. Saboda idan muka zo za mu yi kokowa da su, mu mata ne, su ko mazaje ne suna da ƙarfi, ba za mu iya cakuduwa da su ba. Da haka sai mu koma gefe guda, in sun gama sai mu zo mu yi. Wa abuna shaykhun kabir, kuma abin da ya tilasta ma mu zo wannan wuri dan saboda babanmu wato dattijo ne magidanci, ba zai iya fitowa ba, dattijo ne ya manyanta ƙwarai da gaske, shi ba zai iya zuwa ya jawo ruwa a rijiya don ya shayar da dabbobi ba. Shi yasa larura ta samu mata muka fito za mu yi wannan aikin. To tunda ko larura ta fito da mu, ba za mu cakuɗu da maza ma ba, sai mu bari har sai sun gama sannan mu. To abin da suka ce da shi kenan. Sai ce
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Kuma Allah ya ce fa saqalahuma, sai ya shayar musu da dabbobin su. To wannan shayar musu da dabbobin su, waɗansu malaman suka ce a gefe ɗaya ko wata rijiya wadda an rufe ta da wani katon dutse, ba mu iya ɗauke shi mutane mutum 10 ko zuwa 40. Sai ya zo ya buɗe sai ya shayar musu da dabbobin su. Waɗansu kuma suka ce a'a, tsayawa ya har sai da waɗancan suka gama suka tafi, kuma sai ya je ya ɗebo musu ruwan ya kawo musu. To galibi a inda ake wahalar ruwa, ko da yanzu inda sahara dabbobi ke jin ruwa, babban guga wanda zai cika randa biyu ko uku sai a sa shi cikin rijiya, igiyar sai a ɗaura wa sa ko rakumi sai a kora shi ya ja, dan mutum ba zai iya jan shi ba. To amma shi Annabi Musa alaihi salam sai ya zo ya jawo musu shi kadai, abin da ya fita daga cikin al'adar da suka saba gani a ɗaiɗaikun mutane na garin su. Fasaqalahum, ya shayar musu da dabbobin su, thumma tawalla ila dhilli, bayan ya kammala sai ya koma inda inuwa take ya zauna. Fa qala, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Ubangiji, dangane da abin da ka saukar mun na zaman bakunci, abin da ka kaddara mun na hijira, min khairin faqir, mabukaci ne daga alherinka. Ya Allah, ina bukatan alkhairinka. Sai waɗansu malamai suka fasara khair a nan cewa shine abinci, tunda ya zo yana bakunta, ko gari bai shiga ba, a ƙofar gari ya gamu da wannan. To ko bai san kowa a garin ba, kaga tunda ya doguwar tafiya, wato akwai yunwa da kishirwa ta tare da shi a ɗabi'a dai ta dan adam. Abin da zan ci. To daga nan fa.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ta ko ihdahuma, bayan ya shayar musu dabbobin su sai suka kora suka tafi gida. Mahaifinsu sai ga sun dawo da wuri ba kamar yadda suka saba da su yi jinkiri ba. Ya tambaye su labari me ya faru, suka labarta masa. Sai ya tura ɗaya daga cikin su cewa ta zo ta kira shi. Shine faja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin su ta zo tamshi ala istihya, tana tafiya za ka ga akwai alamar kunya ta tare da ita. Qalat, sai ta ce da shi inna abi yad'uka, mahaifina yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya baka ladan abin da kai mana na shayar da dabbobinmu. Don ba za ka zo kai leburanci ba haka kuma a ce kyauta, ya kamata dai ka zo a biya ka. Shine wato liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu, Annabi Musa alaihi salam suka taho tare da shi da ita, tana gabe na biye da ita baya. A wani kaulin kuma aka ce a'a, lokacin da take gaba wai sai shedan ke nema ya suranta masa ita a wata siffa da bata dace ba, sai ce to ki dawo baya ni in koma gaba, sai dai ki ce mai in bi dama ba hagu har mu je gidan kuɗin, tunda ni ban san hanyar ba. Wannan ma duk Isra'iliya ce. Allah ce fa ja'alu idahu ma tamshi ala sai falan ma ja'ahu, duk an daddace mana labarin me ya faru a hanyar, ba wanda ya sani sai Allah. Amma mu dai muna kyautata zato ga annaba cewa ba za su yi wani abu na wargi ba, ba kamar yadda Kirista ko kuma Yahudu suke yi ba. An gane ko? Mu a aqidar mu annabawa gaba ɗayan su mutanen kirki ne, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wannan shine aqidar musulunci, la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To amma ce wai iska ya ɗauke rigarta wai kaza kaza, duk wannan labarin ne Yahudawa da Isra'ilawa. Kun gane ko? Falamma ja'ahu, yayin da ya zo wurin sa, Annabi Musa ya zo wurin wannan dattijan na birnin Madina, wa qassa alaihi alqasas, ya labarta masa labarin sa gaba ɗaya cewa kaji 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 tarihi na, ga inda aka haife ni, ga inda na girma, ga dalilin fitowar ta daga garin. Qala, sai ya ce da shi la takhaf, kar ka tsorata, najauta min alqawmi adh-dhalimin, ka riga ka kuɓuta daga mutanen da suke azzalumai, kar ka tsorata. Ma'ana a ce wannan birnin Madina din wani birni ne mai cin gashin kansa, daula ce daban, ba ta ƙarƙashin ikon Fir'auna da mutanensa. Wanda ya nuna kenan duk mulkin Fir'auna ce ba duniya ya mallaka gaba ɗaya ba.
Kuma wannan ke nuna mana cewa ka san malamai suna zauna cewa cikin sarakuna guda huɗu ne suka mallaki duniya, biyu kafirai, biyu mummunai. Wai da kafiri da kafirai guda biyu shine Fir'auna da Buktanassar. To Fir'auna bai mallaki duniya ba, don gashi an zo nan Madaina, wannan mutumin na Madaina cewa la taqam najawta min alqawmi zalimin. Da a ce wannan garin wani state ne ƙarƙashin wato ikon Fir'auna ko local government ƙarƙashin ikon Fir'auna, za a ce ka tsira? Ba za a ce ka tsira. A ce wani gari ne daban, a ce Fir'auna bai mallaki duniya gaba ɗaya ba, wani ɓangare aka bai. Kaga da nassan Alqur'ani kayan lokacin mutum abin da take. Buktanassar kuma ina ma suka samu, shi ma duk cikin labarin Yahudawa ne da sauransu. Amma mun tabbatar mulkin da aka biya Annabi Sulaiman da kun dai ga ka fara mulki wanda ba taɓa samun irinsa ba. An fahimta ku? To saboda haka ya ce la takhaf najata min alqawmi zalimin. Qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin waɗannan ƴan mata biyu tace ya abati, ya babana, istajirhu, ka ɗauke shi ya zama mana dan aiki a gida. Inna khayra man istajar, lalle tsayayyen wanda ya kamata ka ɗauka leburanci ko aikin gida, alqawi, shine mutumin da yake da ƙarfi, al'amin, sannan kuma amintacce. To shi ne aka ce ya aka ta gane karfinsa, ta gane karfinsa wajen shayar da su ruwa ɗin nan. Ya nuna lalle mutum ne mai ƙarfi. Kuma ta gane amincinsa ta hanyar da suka so da ita kan hanya bai mata magana ba. Wanda kila da maha'inci ne da ya yi mata magana, mutum ya ke banta da shi sai ita misali. To shi ne take cewa lalle inna khayra man ista'jar, mafificin wanda ake shine alkawi, wato in zaka ɗauki lebur ka samu mai ƙarfi, kar ka ɗauki rago. Al'amin kuma amintacce wanda ba zai rinka maka sata a gida ba, ba zai fasa maka abin nan ba, ba zai shiga ɗakin matar ka ɗauki wani abu, ba zai shiga ɗakin ka ko ofis ɗinka ya buɗe ya ɗauki dukiya ba. Lalle wannan shine leburan da ya kamata ka ɗauka ko ma'aikacin da ya kamata ka ɗauka. An fahimta ku? Haka ta faɗa wa mahaifinta. Daga nan ya faru?
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Qala sai ya ce inni uridu an unki haka. Shi wannan dattijo na garin Madina ya ce da Annabi Musa inni uridu an unki haka, ni ina so in aura maka ihdabna tayya hataini, ɗaya daga cikin wannan ƴan matan nawa biyu. Sadakin ala an ta'jurani, amma a bisa ga cewa zaka zo kai mun kwadago, kai mun leburanci a gidana samani ya hijaj, shekara ɗaya har shekaru 8 su ne sadakin. Fa in atmamta ashran, in ma ka cika ka kai 10, fa min indik, to kuma wannan karamcin ka ne, amma da ni 8 nake buƙata, in ka cika kai 10 ba komai. Wa ma uridu an ashqa, aso in tsananta maka da yawa. Aji wani sadaki shekara 8. Ai wai Hausa suka ce kowane Allah zai da nasa amanu. A mu yanzu da aka ce shekara 3 ma ya tsananta maka, amma su wancan wurin kila zamanin nasu ya ga banban da namu. Shekara 8 ba komai ba ne ba, mutum zai iya shekara 8 cikin ruwan sanyi a matsayin leburanci dan ya zama to sadaki na matar da zai aura. Yace satajidni insha Allah min as-salihin, kuma in Allah da zaka same ni cikin salihan bayi, kyakkyawan ubangida wanda ba zai ha'ince ka ba. Yadda kai yaron gida ba a son ka ha'ince ubangida, haka kuma ubangida ba a son ya ci zalin yaron gidansa. Yana daga cikin cin zalin yaron gida kuma ka ɗora masa aikin da ya fi ƙarfinsa, aikin da lebura biyu za su yi kace mutum da ya zai, kai ma ka san ha'inci ka nema. Lalle ya kamata ka kwatanta daidai ruwa daidai tsaki. Bawa da za ka saya da hannunka, manzon Allah ce kar ka ɗora masa aikin da ba zai iya ba, in ku ka ɗora masa su taimaka masa, ka zage dan sai ka masa zuwa yi da kai. To balantana kuma yaron gida, duk aikin mutum da ya sa ba mutum ɗaya, amma mutum da ya ɗora masa aikin mutum uku a ce shi kadai zai yi, to wannan zalunci. Ko mutum ɗaya kawai a ce shi kenan shi 24 hours a koyaushe za a iya neman ka a ɗora maka aiki, wannan ma zalunci ne. Dole a baka awanni, zo ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4, ko zo ƙarfe kaza ka tashi ƙarfe kaza, wannan shine aikin ka ga abin da za a baka a wata.
In ka ƙara awa 1 ko 2 to an samu overtime kenan, kuma kai ma sai an ƙara maka wani abu. Wannan shine adalci. Amma yanzu da dama za ga ubangida yana da yaro direba 24 hours, ko ya ce ga dama zai iya neman ka, ko ka tuka shi ko ka tuka hajiya, dole kuma ka ci. To ai kaga ba ya aiki ba kenan, ba ya adalci ba kenan sauransu. To ba a son ya kasance a wannan ha'incin, ko kuma lokaci ya kai na baka kuɗin ka kuma sai a hana ka, ko wata matsala ta kama ka ta rayuwa, a maimakon ubangida ya taimaka maka sai a ce to ai sai a baka rance, idan ya so ƙarshen wata a yi zamiya. Matar ka ta haihu duka 500, wai za ka sai rago, kuma sai ka zo wajen su sai a baka 2000 ka je ka sai ragon nan ka zuru, kuma duk da haka a ce duk wata a cire maka 500. Yanzu na akwai imani a cikin wannan, akwai tausayi da sanin ya kamata cikin wannan. Har wani mai arziki idan ka ce dan me za ka haka, ce yoni na ce ya haihu. Ma'ana kaga akwai wato abin nan ƙarancin fahimtar addini cikin irin wannan uslubi. Yanzu da ya haihu, da ya zo ya aure ya haihu, ya koya dai ya samu wahala wajen gudanar da matar, amma ya haihu bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zauna kawai yana titirin sa bai aure ba, yana taimaka leburan, amma kullum zai je wajen karo. Kai mai kuma muhimmanci a wurinka a matsayin ka na mumuni, so kake kullum a saba Allah? Ai ya kamata ka taimaka masa ya katangance kansa. Yau da ya aure ba ya katangance kansa ba kenan. So kace ya saki matar wai dan kar wahalar rayuwa ta masa yawa, kuma kai ma kare dora ma nauyi. Duk wannan ƙarancin fahimta addini ne. Ka duba yake ce masa satajiduni in sha za ka same ni cikin salihan bayi. Jibo ubangidan ne yake faɗa wa yaron gidan haka ba. Zan zauna mu'amalance ka ba zan ha'ince ka ba. To haka ake son kowa ya kai yarda, kar kai sata, kar a haɗa kai da kai, kar barayi su haɗa kai da kai a zuwa su ba ubangidanka. Haka ma ubangida kuma kar kai ha'inci kenan. Qala zalika baini wa bainak. Sai ce ba damuwa, wannan tsakanin ni da kai ne. Ayyamal ajalain qadaytu fala udwana alai. Kowace ɗaya cikin shekarun na ɗauka, in na ɗauki 8, in ma na ɗauki 10, fala udwana alai, ba dai a zalunce ni ba, tunda an bani dama. An ce samaniya hijaj fa in atuhum ka ajran fa min indik, yanzu ya rage zabi na ne ni kuma. Haka Annabi Musa ya ce. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Sa'id ibn Jubair ya tambaye shi ce wai shekara 8 ne ko 10, ya ce ai annabawa in an samu abu guda biyu, ga wannan na da kyau, ga wannan ya fi kyau, to suna ɗaukar mafi kyau su bar mai kyau. Da haka lalle shekara 10 yayi dai shine ya fi tabbatar da ihsani ke. An gane ku? Shine ya ce fala udwana alai wal kullu wakil, kuma Ubangiji ta'ala shine wakili dangane da abin da muke faɗa. To a nan gurin malamai suke cewa ƙarƙashin wannan aya muna fahimtar hukunce hukunce na fiqh masu tarin yawa. Kaɗan daga cikin su, ya halatta yarka ko kanwarka ko wanda kake wakilcinta ka yi maganin auren ta ga wanda kake so ya aure ta, cewa ya zo ya auri kanwarka ko yarka ko yar uwarka ko wanda kake wakilci. In kai haka baka yi laifi bai ce gashi wannan Salihu Madiyan arda ibnatahu ala Salih Misr. Babban salihin bawa a birnin Madiyana ya gabatar da kissa aure ga salihin bawa daga birnin Misr, shine Annabi Musa alaihi salam. Ko ba haka ba? Haka kuma Umar bin Khattab yayi a lokacin da wato Hafsa take zawarci, ya gabatar da ita ga Usman bin Affan, bai aure ta ba, ya gabatar da ita ga Abubakar, Abubakar ya shiru bai ce komai ba, ƙarshe Annabi ya aure ta. To don saboda haka idan mutum salihin bawa ne, wannan babu laifi wanda kake ke ta masa zato, illa iyaka in yana da niyyar aure, in dai salihin bawa ne zai aure ta. In ko bai da niyyar aure kuma zai faɗa ma magana mai daɗi, ba ta aka dole sai buƙata ka ta biya ba. Kowa cikin ku yana son buƙatar ta biya, amma ba dole ne kuma ta biya ba, ko ba haka ba? To amma idan ba mutum ne na gari ba, ka zo ka gabatar da yarka gare shi, zai zance ai na kawo mun tallata. To kaga wannan baya da mutunci, bai kuma san ma menene rayuwa ba. Baya jin shi ma wata rana zai haifi ya mace, baya jin kila yana da kanwa, baya jin kila yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Da aina ba tilasta mu aka yi ba, ina gida aka zo aka ce in aure ki. Idan wani ya tashi rashin mutunci haka zai, wannan ko alama bai dace ba, ɗabi'ar mutane kirki ba ce ba. Kai ne in dai nagari ne, kana so ka yi aure sai ka bayyana, ba ka son ka yi aure sai ka bayyana da zance mai daɗi kuma ka bayar da hanzarin ka, shikenan magana ta riga ta wuce. Kai kuma idan bai aura ba kar ka damu ka ce ai na ba shi ya ta yaki aura. A cikin kila yana da wata larura ta hana shi aura. To haka rayuwa take daidai wa daidai. Lokacin da aka ce Usman ga ƴar Umar ka aura, babban sahabin sa ne ba, sai ke gaskiya ba ni sha'awar aure yanzu. Shikenan aka zauna lafiya. Sai je wurin Abubakar ya ce ga Hafsa fa tana zuwa za ka aure ta. Abubakar ya ce sai shiru bai ce da shi komai ba. Umar ya ce sai haushi ya kama ni, sai na gwammace ma gara ma amsar da Usman ya bani. To shi wannan yayi banza da sai bayan kwana biyu sai Annabi ya fito yana neman auren Hafsa. Sai Abubakar ya kirawo Umar ya ce to kaga ka zo ka ce in aure ta, Na yi shiru saboda na ji annabi ya yi maganar ta. In ce maka annabi ya yi maganar ta, na tona asirin annabi kenan. Amma da ya yi shiru bai aure ta ba kuma da na dawo ni da kai na da ne ba auren ta. Yanzu ku kaga magana ta riga ta wuce, ta samu wanda ya fi. Cikin aka zauna lafiya. Zurriyatan ba'dha min ba'd. To wannan shine zaman tare, zamantakewa na tsarin musulunci mai ban kai. In za mu riƙa kwatantawa, mu ɗauki 1 cikin 100, mu ɗauki 2 cikin 100, sai ka ga rayuwar mu ta canja. Amma idan muka gina kan ƙarya, kai kana da ya'ya ba za ka nemo musu maza na gari ba, zauna a gida, haushin ka suke ji ba. Sun balaga suna son ɗa namiji, kai kuma kai ki aurar da su. To ya za a yi din girman Allah? Wallahi haushin ka suke ji. To amma ka nemo musu na gari, wai kuma kana jira sai mai kuɗi, sai mai dukiya, sai mai mukami. A maimakon ka ce sai mai mutunci, sai wanda ya san ya kamata. Ya za a taku man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo, abin da kuke so ku lura, ya zanto yana da addini, yana da ɗabi'a ta gari, yana da aikin yi, ko da hannu baka hannu ƙwarya ne a daidai, yana da aikin yi ko yayi. Fazawwijuhu, ku aura masa. In ko ba ku yi wannan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, babbar barna za ta kasance a ban kasa da fasadi mai girma. Haka Allah ya ce. To amma idan mawadaci ne yana ganin kai talaka dama baka isa ma kara baka san gidan maballaka naka ce kana neman aure a wajen. To shikenan sai yara su yi zama a gida, yara duk haka za ka yi ta gani ana zaune a gida, shikenan babu aure, an yi karatun, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ita dai mace ta yi karatu daga nan har lauhin mahfuz, ƙarshe dai sai ta nemi namiji, ya za ka yi? Ba shi ne dai ƙarshen karatu ba. A yi aure a sai ta yi karatu, to ta je ta yi karatu, ta yi digiri ta kare, ta yi masters ta kare, ta zo ta yi doctorate degree ta kare, ta zama professor. Ƙarshe sai ta zo ta shiga firamare kuma a aure, sai ta yi aure dole. Shi ne kwanciyar hankalinta, shi ne mutuncinta, kuma shi ne zaman lafiyarta. In babu wannan ko babu zaman lafiya.